Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ɗaliban jami'ar tarayya da ke Lafia a jihar Niger sun yi zanga-zanga sakamakon yawan kashe musu ɗalibai da ake yi. Haɗin gwiwar jami'an tsaro a jihar Benue sun tabbatar da kama mutane da ake zargi da hannu a kisan mutane a garin Yelwata a jihar. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da matafiya a jihar Benue. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci zub da jini haka kawai a ƙasar ba, yayin da 'yan bindiga suka hallaka mace tare da jikkata manomi a jihar Kaduna. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 23 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su. Da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci a dinga zub da jini babu gaira babu dalili a ƙasar ba. Tinubu ya yi Allah wadai da kisan gilla da aka yi wa ayarin masu zuwa biki har mutane 12 a jihar Filato, yana mai bayyana lamarin a matsayin abin ƙyama da rashin imani. A cewar sanarwar da mai magana da yawunsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar jiya Lahadi, Shugaba Tinubu ya umarci rundunar 'yan sanda ta ƙasa da su haɗa kai da sauran hukumomin tsaro har ma da hukumar leƙen asiri domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa tare da tabbatar da cewar an hukunta su. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda aka kashe da waɗanda suka ji rauni sun taho ne daga Zaria zuwa Jos inda wato domin halartar bikin aure, inda 'yan ta'addan suka rutsa su sannan suka kashe su. Shugaban ƙasar ya bayyana cewar ba zai lamunci zub da jini a ƙasar babu gaira babu dalili ba, yana mai kira ga gwamnatin jihar Filato da ta ɗauki matakin gaggawa domin daƙile irin wannan mummunan al'amari. A cewar shugaban Najeriya, akwai 'yancin zirga-zirga ga kowane ɗan ƙasa, kuma abu ne da ba za a sanya ido ya zamto an samu tsaiko ko cikas a kai ba. A cewarsa ba za su yarda wani ko wata ƙungiya ta hana hakan ta hanyar amfani da tashin hankali da firgita jama'a ba. Shugaba Tinubu ya kuma miƙa ta'aziyya da jaje ga iyalan waɗanda abin ya rutsa da su da kuma gwamnati har ma da al'ummar jihar Kaduna bisa wannan babban rashi. Shugaban ƙasar ya yi alwashin cewar za a wato ba za su bar wannan kisan ya tafi a haka ba, za a tabbatar da cewar an yi musu wato an yi wa waɗanda suke da hannu a ciki hukunci. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi a kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi cikin wato wanda yake dagula zaman lafiya a yankuna daban-daban na sassan Najeriya. A wani ci gaban kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen kawar da 'yan ta'adda da tabbatar da tsaron ma'aikata. Tinubu ya bayyana damuwa da alhininsa bisa harin ƙunar baƙin wake da aka kai a Konduga ta jihar Borno. Shugaba Tinubu ya bayyana harin a matsayin zalunci da rashin imani, yana mai cewar hakan ba zai hana gwamnati da hukumomin tsaro su ci gaba da fatattakar ragowar 'yan ta'addan da suke kai hari ba, waɗanda suke kai hare-hare ga al'umma domin karkatar da hankali daga wato rauninsu a fagen fama. Shugaban ƙasa ya miƙa ta'aziyya ga gwamnatin jihar Borno da al'ummar jihar bisa mummunan ta'addancin da aka kai. Haka kuma ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA Da ta gaggauta kai ɗauki da taimako ga waɗanda suka jikkata da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. A gefe guda kuwa, Shugaba Tinubu ya bayyana alhini da jimaminsa sakamakon fashewar wani abu a wani kamfanin rodi a jihar Kano a safiyar Asabar, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyar, yayin da wasu suka jikkata, wato har su 10. Shugaban Tinubu ya ba da umarnin a ɗauki matakin gaggawa wajen tabbatar da tsaron ma'aikata da lafiya ta muhalli a irin waɗannan wurare. Ya kuma umarci hukumomin gwamnati masu alhakin kula da masana'antu da tsaron muhalli da su gudanar da bincike mai zurfi domin gano musabbabin faruwar fashewar da ɗaukar matakin da ya dace a gaba. A nan kuma an yi jana'izar mutanen da suka wato aka hallaka waɗanda suke matafiya a jihar Filato. An yi jana'izar mutanen su 13, wanda babban limamin Izala na ƙaramar hukumar Mangu a jihar, Suleiman Haruna, ya yi jagoranci sallar mutanen jiya Lahadi. A cewarsa, an fara binne mutanen su tara ranar Asabar, yayin da aka binne sauran mutane huɗu a garin Kwafan da ke jihar jiya Lahadi. Yayin binne mamatan an tsaurara matakan tsaro da dama. An hallaka matafiyan ne a ranar Juma'a da daddare bayan sun tashi daga Zaria inda suka nufi garin Kwafan da ke jihar Plateau. Akwai wasu sama da 20 da aka jikkata. An kuma ƙone motar da suke ciki mallakin Jami'ar Tarayya ta Ahmadu Bello da ke Zaria. Tuni mahukunta suka sha alwashin tabbatar da adalci, inda 'yan sandan suka kama wasu mutane 22 da ake zargi da hannu a kisan matafiyan. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya, ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. A yau Litinin ɗalibai a jami'ar tarayya ta jihar Naija suka wayi gari da yin zanga-zanga sakamakon mutuwar ɗalibin jami'ar. Wasu da ake zargi 'yan fashi ne suka hallaka wani Abdulwahab Abubakar. A yau Litinin ɗaliban jami'ar sun yi zanga-zangar da ta kai ga suka rufe wato wadda ta kai ga sun rufe babbar hanyar Lafai zuwa Agaie da kuma babbar hanyar Lafai zuwa Minna. Ɗaliban sun zargi jami'ar da sauran masu hannu wajen gaza ba su kariya da ya kamata.
A cewar ɗaliban, an shafe fiye da watanni 6 ana yi musu kisan ɗauki ɗai-ɗai wanda yake ci gaba da faruwa. Wasu fusatattun ɗaliban sun farfasa ofishin masu tsaro na jami'ar, a yayin da wasu ɗaliban suka tafi fadar Sarkin Lafai domin isar da kokensu. A cewar su, ɗalibin da aka hallaka na ƙarshe an kashe shi da daddare wayewar yau Litinin da ƙarfe 2 na dare a ɗakin kwanansa da ke kallon babbar hanyar shiga jami'ar. Jami'an 'yan sanda a jihar sun tabbatar da lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda Wasiu Abiodun ya ce akwai wani Jafar wanda aka daɓa wa wuƙa, sai dai an yi gaggawar kai shi asibiti kuma daga baya aka tabbatar da mutuwarsa. Zuwa yanzu mahukunta a jami'ar ba su ce komai a kan lamarin ba. Haɗin gwiwar jami'an tsaro a jihar Benue sun tabbatar da kama mutane waɗanda ake zargi da hannu a kisan mutanen da aka samu a Yelewata ta jihar. Mutane sama da 200 aka hallaka a harin wanda duniya ta yi Allah wadai da shi. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Emenari Ifeanyi ne ya sanar da haka, wanda ya ce an kama mutanen a yayin taron manema labarai da aka yi jiya Lahadi. Ya ce hakan na zuwa ne bayan umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ya kai jihar ranar Laraba. Haka kuma sun samu goyon bayan gwamnan jihar a yayin kama mutanen. Kwamishinan ya buƙaci masu otal-otal a jihar da masu gidajen haya da su dinga tabbatar da wanda za su baiwa haya domin gudun baiwa ɓata gari a wato gurbi a jihar. A dai jihar ta Benue, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane matafiya bayan yi musu fashi da makami. An yi garkuwa da mutanen da har yanzu ba a kai ga gano adadinsu ba. Wannan na zuwa ne yayin da ake jimamin mutuwar sama da mutane 200 da aka kashe a Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar. Lamarin ya faru jiya Lahadi da ƙarfe 6:30 na yamma. 'Yan bindigan sun yi wa matafiyan fashi, daga bisani kuma suka tafi da su. Wata majiya ta ce lamarin ya faru a titin Eke da ke ƙaramar hukumar Okpokwu a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, a cewar su sun samu labarin sace matafiyan akan hanyar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ce suna kan bincike akan lamarin zuwa yanzu. Sannan an aike da ƙarin jami'an tsaro domin ganin an kuɓutar da mutanen. A wani labarin kuma, a jihar Kaduna wasu 'yan bindiga sun hallaka wata matar aure tare da jikkata manomi a sabon hari da suka kai a jihar. Wannan na zuwa ne yayin da ake tsaka da jimamin mutuwar mutane sama da 10 da wasu 'yan ta'adda suka hallaka a jihar Filato. Lamarin ya faru jiya, wato ranar Asabar, kamar yadda masarautar Kufana a jihar ta tabbatar. 'Yan bindigar sun shiga unguwar Hausawa da ke gundumar Mau tare da sace shanu masu yawa. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutane biyu, sai dai daga bisani an sako su. Hare-hare biyun dai da aka kai, na farko da ƙarfe 2 na dare, sai kuma na biyu da aka kai da wato gundumar Kalla da ke ƙaramar wake da ƙarfe 7 na safe. Al'ummar yankin sun buƙaci a ƙara kai musu ƙarin jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Ko da dai 'yan sanda ba su ce komai akan harin ba, amma mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Mansur Hassan ya ce zai bincika a kan lamarin. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.